Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja za ta fara sauraron ƙarar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da jam'iyyarsa ta NNPP suka shigar gabanta don ƙalubalantar hukuncin kotun sauraron ƙorafin zaɓe ta jihar Kano. Ɗaukaka ƙarar dai ya biyo bayan hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar ta yi a ranar 23 ga watan Satumbar da ya gabata, inda ta bayyana Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen gwamnan da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ne da jam'iyyarsa ta NNPP dai suka ɗaukaka ƙara bayan da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar ta soke ƙuri'u 165,663 daga jimillar waɗanda suka samu a zaɓen da ya gabata. Kotun ta ce ta soke ƙuri'un ne sakamakon rashin sanya hannu da sitamfi a kan ƙuri'un da hukumar zaɓen ƙasar ta INEC ba ta yi ba. A wata sanarwa da kotun ɗaukaka ƙarar ta fitar, ta ce za a fara sauraron ƙarar ne a kotun da ke birnin tarayyar Najeriya Abuja a yau Litinin. Cikin waɗanda Abba Kabir Yusuf ɗin ke ƙara sun haɗa da ɗan takarar gwamna na APC a Kano a zaɓen da ya gabata, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da jam'iyyar APC ɗin da hukumar zaɓen ƙasar ta INEC. Gwamna Abba Kabir Yusuf na neman kotun ɗaukaka ƙarar ne da ta yi watsi da hukuncin kotun ƙararrakin zaɓen gwamna ta jihar Kano, wadda ta soke masa ƙuri'u, tare da bayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen gwamnan jihar a hukuncin da za a zartar ta kafar Zoom a ranar 20 ga watan Satumba shekarar 2023. Abba Kabir ya ce hukuncin ƙarar kotun na cike da kurakurai, inda a yanzu za a zura ido a ga hujjoji 43 da ya ce ya gabatar wa kotun ɗaukaka ƙarar. Tuni dai bayan yanke hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen jam'iyyar APC a Kano da ɗan takarar ta Nasiru Yusuf Gawuna suka ce ba su da wata fargaba na zuwa babbar kotun. Bayan hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, an yi musayar yawu tare da tayar da jijiyoyin wuya a kan shari'ar. Hukumar zaɓen Najeriya ta INEC dai bata bayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar nan da ƙuri'u miliyan 1,262,000, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna ya sami ƙuri'u 875,000. Sai dai bayan da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan ta soke ƙuri'u 165,663, ƙuri'un Abba sun koma 853,939, wanda hakan ya yi ƙasa da ƙuri'un da Nasiru Yusuf Gawuna ya samu da ƙuri'u 30,000. Kano ta kasance jiha ta biyu mafi yawan masu kaɗa ƙuri'u a Najeriya. Shari'ar ta gwamnan jihar Kano kuma ana jan hankalin 'yan Najeriya, musamman ma saboda girman hamayya da ke tsakanin jam'iyyun APC da NNPP da irin rawar da iyayen gidajensu suke takawa a siyasar Najeriya. Dukkanin ɓangarorin biyu na iƙirarin samun nasara a shari'ar, amma abin jira a gani dai shine yadda shari'ar za ta kaya, kuma lokaci ne kaɗai zai tabbatar da wannan hukuncin da za a iya yi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaɓar wa jihar Kano shugaba adali, ya tabbatar wa da Abba Gida Gida kujerar shi, amin summa amin.